To masu kallo, barkamu da shigowa ɓangaren na wasanni. Kuma shirin dai kamar da kuka sani yana duba ne kan al'amuran da suka shafi wasanni daga sassa daban-daban na duniya. Sunana Ismail Abba Tangalashi, inda kuma a cikin shirin na wannan rana in Allah da za mu duba batun gasar Olympics da ke gudana a yanzu haka a birnin Tokyo ƙasar Japan. Daga nan kuma za mu dawo nan gida Najeriya, inda za mu ji hukuncin da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yanke dangane da turka-turkan wasan farko tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers da Ifeanyi Uba. Za mu duba yadda ta kaya a wasannin mako na 35 a gasar ta cin kofin Premier League ta ƙasa NPFL. Daga nan za mu duba wasannin mako na 37 wanda za a shiga a wato yau Lahadi kenan. Sunana Ismail Abba Tangalashi. To ku biyo mu domin ganin yadda za mu kawo muku labaran daki-daki, kuma za mu fara dai da wato a gasar Olympics, inda za mu shilla da ko birnin Tokyo ƙasar Japan, inda aka buɗe gasar wato wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya. To a hukumance dai a ƙarshen makon jiya aka wato yi bikin buɗe wannan katafarar gasa a Olympics, inda kuma za mu iya cewa za a karkara wasan ne a ranar 8 ga watan Agusta idan Allah ya kai mu. Birnin Tokyo ƙasar Japan ne ke ɗaukar nauyin gasar a bana bayan hukumar shirya gasar Olympics IOC ta sahale hakan a yayin babban taro a wato da ta yi karo na 125 a birnin Buenos Aires ɗin ƙasar Argentina a shekarar 2013. Bikin da ya za mu iya cewa na buɗe gasar ya ƙayatar sosai, inda tawagogin Najeriya wanda ɗan wasan ƙwallon tebur na Najeriya Aruna Kadiri ya jagoranta sun haskaka su ma a yayin bikin wato na buɗe gasar ta Olympics. Za mu iya cewa ƙasashe kusan 205 ne wanda hukumance membobi ne na hukumar shirya gasar Olympics ke halartar gasar a bana. To daga batun gasar Olympics sai kuma batun ƙwallon ƙafa, inda turka-turka dai da ake ta yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ifeanyi Uba da hukumar shirya gasar Premier League ta ƙasa LMC da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM dangane da wasa da ya kamata a buga tsakanin Ifeanyi Uban da MFM a filin wasa na Nnamdi Azikiwe da ke garin Enugu a wasannin gasar Premier League ta ƙasa tun zangon farko a ranar 9 ga watan Mayun shekarar da ta gabata, wanda ƙungiyar ta Ifeanyi Uba, wacce ita ce take gida bayan hukumar shirya gasar LMC ta ɗauke ta daga can garin Nnewi inda ta saba yin wasanninta bayan magoya bayanta an zarge su da cin zarafin alƙalin wasanni, amma kuma Ifeanyi Uban bata halarci wannan wasa ba. Wannan yasa aka ba ƙungiyar MFM maki 3 da kwallaye 3 a wancan lokaci. Sai dai kuma za mu ce hukuncin da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta yanke dan bayan ta ji daga sassa daban-daban ko in ce ƙungiyoyin guda biyu, ta amince cewa za a dawo a fafata wannan wasa a garin da na Enugu, inda kuma ta ce ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Ifeanyi Uba za ta biya ƙungiyar ta MFM sun zurutun kuɗi har naira miliyan 2 dangane da kuɗin da ta yi asara da na tafiya wancan wasa. Haka kuma hukumar ƙwallon ƙafar ta ƙasa ƙarƙashin jagoranci Amaju Melvin Pinnick ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta Ifeanyi Uba za ta biya alƙalan wasanni da kuma sauran waɗanda ya kamata su yi mata aiki a wannan wasa haƙoƙinsu, waɗanda kuma ana gani Ifeanyi Uban ita ta ja wannan asara. Kamar yadda kuka sani dai, Ifeanyi Uba tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke fafata a gasar Premier League ta ƙasa, kuma tana can ƙasa, wanda za mu iya cewa a wannan kaka tana da buƙatan wato ganin ta ci gaba da wato ƙoƙari domin samun gurbi a gasar ta Premier League a kaka mai zuwa. To daga ƙungiyar ƙwallon kafan ta Ifeanyi Uba sai mu je Enugu Rangers, inda ɗan wasanta Israel Abia, wanda ya karkare kakar da ta gabata a matsayin ɗan wasa da ya fi zira ƙwallo, ya karɓi takalminsa na zinare da ake kira da Unicel Golden Boot bayan ya zira ƙwallaye mafi yawa a kakar da ta gabata. Kakar da ta gabata an buga wasanni ne guda 25 bayan ɓullar annobar cutar coronavirus, wanda sai da ta sa aka dakatar da ci gaba da fafata wasannin gasar ta Premier League. Israel Abiade ana sa rai zai karɓi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2.5 bayan ya kasance gwarzon ɗan wasa wurin zira ƙwallaye. Baya ga Israel Abia, ɗan wasan da ya fara lashe wannan wato kyauta shine ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Junior Lokosa, wanda ya a lokacin yana ƙungiyar ta sai masu gida ya zira ƙwallaye guda 18, wanda ya bashi damar lashe wannan kyauta. A kakar nan da muke ciki na ajin Premier League ɗin NPFL, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United Silas Nwanko shine ke gaba a yawan ƙwallaye. Za mu gani Nwankon zai iya lashe wannan takalmi koko Atishimene na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ko kuma Rabiu Alipele na Kano Pillars, waɗanda su ne suke bin shi a yawan ƙwallaye. To daga wannan bari mu duba yadda ta kaya a wasa da aka fafata na mako na 35 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Golden Stars da aka buga a filin wasa na Godswill Akpabio da ke garin Akwa Ibom. To yadda ta kaya kenan a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta doke Jigawa Golden Stars da ci 3-0 a wasan mako na 35 a gasar Premier League ta ƙasa NPFL. Akwa United na gab da lashe gasar ta Premier League, inda ta yi wa sauran abokanan hamayyanta a saman jadawalin zarra da tazarar maki mai yawa, wanda kuma a wannan karo ƙungiyar ta tara makin da bata taɓa tara ba a tarihin gasar ta Premier League. Muddin Akwa United ta iya lashe wannan gasa, zai zama karo na farko a tarihinta da ta lashe gasar Premier League ta ƙasa, wato NPFL. Sauran wasannin da aka fafata na mako na 35 sun haɗa da wanda Rivers United ta doke Ifeanyi Ubah da ci 2-0. Enyimba ta samu galaba kan MFM da ci 2-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ƙarƙashin jagorancin coach Abdu Maikaba ke ci gaba da samun tasgado a wannan kaka bayan ta tashi wasa da Lobi Stars Changeras a garin Jos. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United ta yi wa Sunshine Stars wankan jegon ƙwallaye da ci 4-0. Ɗan wasa Salas Nwanko ya zura mata ƙwallaye biyu a wannan fafatawa. Sauran wasannin, Katsina United ta samu galaba kan Dakkada da ci 2-0. Rangers ta je Gombe ta riƙe Adamawa United 1-1, inda Kano Pillars ta sha da kyar a kan Abia Warriors da ci 1 mai ban haushi. Heartland da Kwara United sun tashi wasan su can jaras, yayin da Warriors ta doke Wikki Tourists a garin Bauchi da ci 1 mai ban haushi. An kafa tarihi bayan wasannin na mako na 35 a gasar ta ajin Premier League, inda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Rabiu Ali Pele ya kafa tarihi a kakar bana. A karan farko dai dan wasan ya zira kwallaye guda 14 a kaka guda, bayan ya zira ƙwallo ɗaya tilo da ƙungiyar ta sami galaba da shi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato a Abia Warriors a wasannin mako na 35. Da wannan dai dan wasan Rabiu Ali Pele kawo yanzu ya zira kwallaye wanda adadin su ya kai guda 104 a tarihin gasar ta Premier League ta ƙasa, wanda kuma kamar yadda masharhanta ke cewa wannan shine dan wasa Rabiu Alin ya kasance ɗan wasa da ya fi zira kwallaye a tarihin gasar a gabaki ɗayanta. To idan muka tsallaka nahiyar Turai kuwa, mun yi dirar mikiya ne a ƙasar Jamus, inda aka bayyana mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel a matsayin gwarzon mai horarwa ɗan asalin ƙasar Jamus a kakar da ta gabata. Thomas Tuchel, wanda ya karɓi jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a lokacin da ƙungiyar ke tangal-tangal bayan Frank Lampard ya jagorance ta, ta gaza samun nasara a gasar Premier League da gasar zakarin nahiyar Turai. Jim kaɗan bayan karɓan shi ne Thomas Tuchel ya jagoranci Chelsea ta lashe gasar ta zakarin nahiyar Turai, wanda kuma ta samu tagomashin sakamakon wasanni a kan manyan ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan ya sa hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Jamus ta karrama shi a matsayin gwarzon mai horarwa na ƙasar Jamus ɗin a wani ƙasaitaccen biki da aka gudanar a birnin Berlin a makon jiya. Baya ga wato a shi Thomas Tuchel, shi ma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗan asalin ƙasar Poland Robert Lewandowski An wato karama shi a matsayin gwarzon ɗan wasa na kakar 2020 zuwa ta 2021 a ƙasar ta Jamus. Baya ga Robert Lewandowski, akwai 'yar wasa ita ma Nicole Billa, wacce aka karama ta a matsayin gwarzuwar 'yar wasa a ɓangaren mata na shekarar 2000 da kowace na kakar 2020 zuwa ta 2021 a ƙasar ta Jamus. Idan muka je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko da ke buga wasanninta a filin wasa na Old Trafford da ke birnin Manchester ƙasar Ingila. Manchester United ɗin ta sanar da ko ta ƙaddamar da a ɗan wasa wato da ta ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, Jadon Sancho, a kan kuɗi fam miliyan 73 ga 'yan kallo da magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United. Jadon Sancho dai United ta biya zunzurutun kuɗi da suka kai fam miliyan 73 kamar yadda kuka ji domin ɗaukan shi daga ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Dan wasan na ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka jagoranci ƙasar Ingila a yayin gasar cin kofin Euro 2020, wanda Ingilan ta karkare a mataki na biyu bayan Italiya ta doke ta a wasan ƙarshe a bugun da kai sai mai tsaron raga, wanda kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka ɓaran ma Ingila da bugun da kai sai mai tsaron raga a wannan wasa. Jadon Sancho dai a farkon wato tasowarsa ya wakilci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne a ƙaramar ƙungiyar wato Manchester City, wanda kuma daga baya ya sauya sheka zuwa Borussia Dortmund akan kuɗi euro miliyan 7.5. Sai dai zamu ce yanzu ya sake dawowa Manchester United, kuma ya bayyana Manchester United a matsayin ƙungiyar dama da yake da mafarki da burin ganin ya bugawa, inda yanzu ya ce burinsa ya cika da zai wakilci ƙungiyar ta Manchester United. Sai dai wani abu da wato magoya bayan ƙungiyar ke gani, suna gani ƙungiyar tana ta kashe kuɗaɗe a tun bayan da Sir Alex Ferguson ya ajiye aikinsa na mai horarwa. Ƙungiyar ta Manchester United ta kashe kuɗaɗe da suka kai fam biliyan 1 domin ɗebo 'yan wasanni daban-daban, amma kuma waɗannan 'yan wasanni za mu iya cewa sun gaza kai ƙungiyar ga gaci domin lashe kofi. United ta kashe kuɗi masu nauyin gaske domin ka sabbin fuska a ƙungiyar tun bayan barin Sir Alex Ferguson, wanda suka haɗa da Angel Di Maria, Paul Pogba, a Bruno Fernandes da kuma Alexis Sanchez da sauran 'yan wasanni, wanda za mu iya cewa ba mu san kakan nan ko United din za ta iya lashe gasar Premier League alabishima ko ta lashe gasar da zakar nahiyar Turai. Makonni kaɗan suka rage domin ƙungiyoyi su koma ɗauki ba daɗi a manyan gasar ƙwallon ƙafa guda biyar na nahiyar Turai, inda gasar French League On ta ƙasar Faransa aka sanya za a fara a ranar 8 ga watan Agusta mai kamawa, sai kuma gasar La Ligar ƙasar Andalus da gasar Bundesliga ƙasar Jamus da kuma gasar Premier ƙasar Ingila, wanda za a fara su a ranar 13 ga watan na Agusta, inda kuma za a fara gasar Serie A ƙasar Italiya a ranar 22 ga watan Agusta. A nan za mu ga ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za ta iya kare kambinta, ko Juventus ce za ta dawo da ƙarfinta domin lashe wannan gasa, ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ce za ta dawo bayan jima da ta yi bata lashe ba, alabishi bayan Jose Mourinho ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Za mu gani ko Jose Mourinho zai iya jagorantar AS Roma wurin lashe gasar ta Scudetto, koko dan wasa na Najeriya wato Victor Osimhen zai iya jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli lashe gasar ta Serie A. Kamar da kuka ji dai kuka gani, za a fara gasar ta Serie A ne a ranar 22 ga watan Agusta idan Allah ya kai mu, inda kuma ranar 26 ga watan Agusta kofin sojoji, gasar zakarin nahiyar Turai da a turance ake wa lakabi da UEFA Champions League, za a yi bikin fidda jadawalin gasar wato ranar 26 ga watan Agusta. Kowace ƙungiya da take nahiyar Turai za ta san abokiyar birminta. Tuni dai kungiyoyi da suka haɗar da wato a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wacce ta lashe gasar Premier ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Lille ta ƙasar wato Faransa kenan, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, sai Chelsea wacce ta lashe gasar zakarin nahiyar Turai da Villarreal wacce ta lashe gasar Europa. Za a wato san ƙungiyoyin da waɗannan mashauran kungiyoyi da suka lashe manyan kwafa-kwafai a nahiyar Turai za su fafata da su a gasar ta zakarin nahiyar Turai na kaka mai zuwa. Ranar 26 ga watan Agusta za a yi bikin fidda jadawali, inda ranar 14 ga watan Satumba za a buga wasannin dare na farko, dare mafi mahimmanci ga ƙungiyoyin da ke buga ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai. Za a buga daren farko makon farko a gasar ta zakar nahiyar Turai kakar 2021 zuwa.
Zuwa ta 2022. To duka duka a daidai wannan lokaci muka zo ga ƙarshen ɓangaren na wasanni a cikin shirin Barka da Safiya. Sai kuma mako mai zuwa in Allah da muna nan tafe da wasu labaran, kuma daga cikin abin da za mu kawo muku mako mai zuwa har da yadda ta kaya a wasannin mako na 37 na gasar Premier League ta ƙasa NPFL. Sunana Ismail Abba Tanga.